'Yan bindiga ɗauke da makamai sun yi aika-aika a jihar Zamfara bayan da suka kai wani harin ta'addanci. Miyagun 'yan bindigar sun kai harin ne a ƙaramar hukumar Birnin Magaji, inda suka yi awon gaba da wasu mutane tare da shanu. Majiyoyi na ganin cewa akwai yiwuwar 'yan bindigar sun kai harin ne saboda ayyukan wani ɗan sa-kai mai taimakawa jami'an tsaro. Miyagun 'yan bindigar sun sace mutane biyar tare da sace shanu guda huɗu a safiyar ranar Lahadi da misalin ƙarfe 9. Rahotanni sun bayyana cewa harin na da alaƙa da wani ɗan sa-kai mai suna Ibrahim Sha'ibu, wanda aka fi sani da Gwanda, wanda memba ne na rundunar askarawan Zamfara CPG, wato masu kare al'umma. Gwanda dai ya taɓa taimakawa jami'an ƙungiyar sa-kai ta Civilian Joint Task Force, waɗanda aka fi sani da mafarauta, lokacin da ake tura su wannan yanki. Sai dai daga baya waɗannan mafarautan sun janye daga yankin, wanda hakan ya bar Gwanda da sauran al'umma cikin haɗari. Majiyoyi sun bayyana cewa akwai yiwuwar dangantakar Gwanda da jami'an tsaron na 'yan sa-kai ce ta sa 'yan bindigar suka mai da hankali wajen kai hari kan wannan ƙauye. Wannan mummunan harin na 'yan bindiga ya jefa mazauna garin cikin fargaba da rashin tabbas dangane da tsaron rayuka da dukiyoyinsu. Bayan aukuwar lamarin, jami'an tsaro sun fara gudanar da bincike da ƙoƙarin ceto mutanen da aka sace tare da dawowa da shanun da aka sace. Sannan haka kuma an ƙara tura jami'an tsaro zuwa wasu ƙauyukan da ke maƙwabta da Kasheshi Kura domin hana kai hare-hare a nan gaba da kuma daƙile barazanar ta 'yan bindiga. Al'umma na ci gaba da roƙon gwamnati da ta ƙara ƙaimi wajen ƙarfafa tsaro da tura ƙarin jami'an tsaro don kare rayuka da dukiyoyin na jama'a. Wannan lamari yana ƙara bayyanar da irin matsalolin tsaro da jihar Zamfara ke fama da shi, musamman a yankunan karkara. Sai dai a wani labarin kuma kun ji cewa jami'an tsaro na 'yan sanda sun samu nasarar miyagun 'yan bindiga masu addabar mutane a Zamfara. Jami'an 'yan sandan tare da haɗin gwiwar 'yan sa-kai sun hallaka 'yan bindiga takwas bayan sun yi artabu da su a ƙauyen Fegin Kanawa da ke cikin ƙaramar hukumar Gusau. 'Yan sandan sun yi arangama da 'yan bindigan ne a lokacin da suka yi musu kwanton ɓauna a kan hanyar kai agajin gaggawa.